Sai magana jita-jita da ake ta yadawa yanzu akan magana shan jini. Kun san mutane sun shiga ruɗu yanzu. Wallahi malam, so shekaran jiya ni na ga abin a social media, sai in ga an taso mace gaba duhu, sai a ce an kama ta shan jini ce. To wallahi dai sai ban yi magana akan ba, sai na jira abin sai in samu tabbas. Ranar nan muna da karatu da ku a majalisi, wani jami'in tsaro ya zo, mun gaisa da shi. Bayan ya tafi sai turo min wani abu yana so in yi magana. Sai na ce to gaskiya irin wa'annan abubuwan ya kamata kafin mutum ya yi magana ya samu tabbas. Sai ya ce to bari zai bincika. Daga nan sai muka hau bincike ni da shi, dinda muka san yana da alaka da jami'an tsaro, inda haka ce an samu kitsin nan, sai mu ce to bari mu buga mu ji me ke faruwa. Shi na wannan zariyar da ya faru, mace ce mahaukaciya, ta samu matsalar taɓuwar hankali wajen shekara 10. Daga zuwa ta yi wani magana a kunne, daga nan ya ce kanshi yana ciwo, daga nan ya ce kaza, daga nan kawai aka taso ta gaba aka ce mai ya ce ta kama shi. Kuma yanzu abin yana faruwa sai ga mutane an ɗauko makamai kamar za a yi yaƙi wallahi. To abin yana da mugun haɗari wallahi. Wani gurin da na buga ma, yarinya ce ta zo ta shiga gida, suka ba ta abinci, ta fito ta ci, sai ta zauna a zaure, sai ta ce ba ta da lafiya, ba ta jin daɗi. Daga nan sai aka ce to ita ma tana daga cikin mayin masu cin jini. Shikenan aka ɗauko makami. Akwai wanda da ya samu irin wannan faɗuwar, wani da aka je ana bincike sai aka samu malaria ne. Akwai wanda aka je ana bincike aka samu yunwa ne wallahi. Eh, yanzu na ba da labari na ce akwai yadda mahaifiyata ta ɗauke ta 'yar gidan komanda ta tafi da ita wani gari. Ta je ta yi wajen wata ɗaya a can, sauro ya ciccidi yarinyar, ta dawo. To ranar nan da safe sai ta ce cikin tana ciwo, sai ta haura sai ta siyo magani. Ta zo za ta tsallaka ta shiga gida, sai ta yanke jiki sai ta faɗi. Yanzu Allah daidai lokacin da an yi rashin sa'a wata ta zo wucewa ta mata magana, kaga shikenan wala malam dukan ta za a yi ta a ce tsallaka ta. To wallahi ni ban wannan abun wallahi 80% ko 90% ƙarya ne. Sannan ya buɗe wasu ƙofofi yanzu mutum ko zai zo da buƙatar taimako ya cancanta a taimaka mai, wallahi ba za a taimaka ma. To shawarar da nake ba mutane, kar a ƙaryata abin duka, amma idan an samu irin wannan issue ɗin, dan Allah mutane kar su ɗauki doka a hannunsu, a nemi hukumomin tsaro mafi kusa a miƙa musu, su su binciki menene haƙiƙanin abin da ya faru. Amma dai wannan labarin da ake yaɗawa yanzu aka firgita mutane yanzu. Yanzu wasu gidajen fa ko a filin gidansu ba sa iya zama saboda suna jin tsoro, tunda an ce daga sallama kaɗai in an amsa shikenan sai a zuƙe ma jini. To wasu matan yanzu ko a filin gidajensu sun daina zama, kowace mace tana ɗaki. To shine wasu da aka kama ake dukansu, sai wani ya ce to kaga abin nan yana da ban mamaki, idan in an ce in sun taɓa mutum za su shanye mai jini ko kaza ko kaza, da wannan masu dukan su yanzu ya kamata su shanye musu jini. To gaskiya mafi yawancin labaran nan da ake yadawa, wallahi labaran nan mafi yawanci 80% ko 90% rashin tabbacin shi ya fi yawa. Da haka da Allah mutane, tunda muna da ka'ida a musulunci ta in an ga zo da labari a bincika ko, to da Allah in an samu irin wannan issue din ana tsammani, to mutane dan Allah kar su ɗauki mataki, su miƙa ma hukuma mafi kusa. In ba haka ba za a cutar da wanda bai kamata a cutar da shi ba. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe, akwai Malam Abdulrahman a Zakariya Qur'an on Kasir, wanda shine ke ba gwamna shawara akan harkar addini. To ɗazu shi ma ya samu matsala ta haɗari, a kuma hatsarin ya kai ga har ya samu kariya. So muna roƙon 'yan uwa a saka Malam Abdulrahman Zakariya Qur'an on Kasir cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Wannan su ne takaitattun maganganu. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.